Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Mai bani na yi wa magiya cikin dare ko safiya, waƙa da na ɗauroniya shi ke zubo mini aidiya. Allahu na yi maka godiya, sanya tashar mu ta gaskiya ta ƙara zagaya duniya, amin ku amsa ko ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Ramadan wata in ya tsaya, garuruwa muka garzaya, ɗauko karatu bai ɗaya ciki wajen Najeriya. Ƙur'ani zancen gaskiya, mu naɗa mu yi masa kwalliya, ciki muna zuba dukiya domin ya zagaya ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Daɗi a sauraro, zuciya yake horo, imani a ƙaƙaro, lada ciki da akwai kuwa. Malamai da dama mun saka, duba da kanku kusan haka, dan ko da sara sussuka ga miji ba za fa ya faɗi ba. Abu Yasir ta yo fice, mai yaɗa addinin mu ce, da babatun wani ce kuce haskenta ya gama ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina. Tafsirin Alƙur'ani daga Abu Yasir Institute muke ɗauka daga malamai domin mu yaɗa ko'ina.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
قل الله أعبد مخلصا له ديني.
قل الله, ka faɗa musu cewa Allah, Allah a abudu shi zan bautawa. Wannan shi ake cewa maf'ulun bihi al-muqaddam. Duk lokacin da aka kawo shi fidul hasan, wato ma'ana abu qulillah a abudu, maimakon a ce qul a abudullah, sai aka ce qulillah a abudu, sai aka fara gabatar da maf'ulun bihi, subject na sentence ɗin, sai aka fara gabatar da object kamin a gabatar da subject na sentence ɗin. Abinda wannan yake nuni shine wato an takaita. Ka faɗa musu cewa Allah, Allah shi kadai. Ina fata an fahimci magana. Allah shi kadai a abudu zan bautawa. Shi yasa aka gabatar, shi yasa aka ce a suratul Fatiha aka ce iyyaka
إياك نعبد وإياك نستعين.
Wannan shi ma ya zama maf'ulun bihi al-muqaddam. Iyyaka na'budu, ya Allah kai kadai, iyyaka kai kadai, na'budu muke bautawa, wa iyyaka sannan kai kadai har yanzu, nasta'in muke neman taimako a wajenka. Kenan wajen Allah kadai, yadda Allah shi kadai za a bautawa, haka wajen isti'ana da wa za a yi? Da Allah shi kadai za a yi. A wani ne shi to idan ne taimakon mutum ba, na ce ana rama taimaka min da 10,000, na yi shirka? Bai yi shirka ba.
Me yasa? Ya halatta ka roƙi wanda ba Allah ba, ya halatta ka nemi taimakon shi, amma da sharadi. Da me? Da sharadi. Sharadi guda uku. Sharadi na farko, wanda za ka nemi taimakon nasa ya zama yana da rai, bai mutu ba. Kenan ba za ka je kabari ka ce ka zo neman taimakon shehun da ke cikin kabarin ba. Allah ka saka wa sarki musulmi da alkhairi, Sultan Sa'ad Abubakar. Wallahi mutum ne mai son addini, mutum ne mai son addini. Irin da shirkoki da ake yi a hubbarin Shehu, wallahi da dama daga ciki ya ɗauki mataki, sai da ta kai ga ya sa masu wa'azi a wurin. In ka zo za ka shirka a maka wa'azi, yadda wace za ta zo ta gurfana gaban kabari tana, "Shehu, ya'ya nake so, haihuwa ta gagara. Shehu, in baka ba da haihuwa ba, wa zai ba ni?" Wallahi mai alfarma sai da ɗau mataki. Allah ka saka mishi da alheri. Wanda ke cikin kabari shi yake da buƙata wajen ka, ba kai ke da buƙata wajen shi ba. Shi yake so ka masa me? Ka masa addu'a. Ya halatta ka ziyarci makabarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan sai ka kai ziyara makabarta. Aisha radiyallahu anha ta ce wata rana da tsakar dare daga manzon Allah yana ɗaki na ya fita. Ta ce ba sai inda zai je ba, saboda tsabar bin diddigi. Ta ce wallahi sai na bi shi na ga inda zai je. Manzon Allah yana tafiya yana sauri, ita sai ta haɗa da gudu gudu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mulki ba sai makabartar Quba. Manzon Allah ya je wata makabarta ya riƙa yi wa kaburburan musulmai da ke wannan makabarta addu'a. Kaji annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi uwa sannanta. Wanda ke cikin kaburburan nan, iyayensu mata suna can suna bacci a gida, iyayensu maza na can na bacci a gida. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasa bacci, ya zo yana musu addu'a. Da annabi da iyayensu, wa ya fi son su? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana. Bayan yayi addu'a, yayi addu'a, sai ya juyo. Aisha ta ce da riƙa sauri har da gudu gudu da zan riga shi isowa. To yanzu ta riga shi isowa, ta kwanta ta lulluɓe mayafi, amma annabi ya shigo. Wanda ya gudu ana ganewa ko ba ganewa? Gashi wani bacci yake, amma me nake so na gwada mana anan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai ziyara makabarta. Sai da Ali na Abi Talib ya ɗabi tawaga suka kai ziyara makabarta. Bayan ya gabatar da normal protocol da ake aje makabarta, an yi musu sallama, sai ya ce, "Ya ahlal qubur, ya ku waɗanda ke binne a wannan kaburbura a wannan makabarta, akwai labarin da nake so na baku." Menene labarin? Ya ce labarin na farko, al'amwalu qusimat, dukiyar da kuka mutu kuka bari an raba wa masu gado, suna can suna shagali, ko kuma ga ku a cikin ƙungurmin rami a makabarta. Labari na biyu, wa diyaru sukinat, manya-manyan gidajen da kuka gina, to yanzu ga wasu can na bacci a cikin gidajen, ku ko kuna bacci a daji, ku da kuka gina kuna bacci, kuna kwance a rami. Wan nisa'u tazawwajna bi ghairi kunna, matan da kuka aura kuka tara musu dukiya kuka mutu kuka basu, abinda wan nisa'u tazawwajna bi ghairi kunna, matan da kuka aura kuka tara musu dukiya, to bayan kun mutu yanzu kuna cikin kabari, su kuma matan suna nan kowace ta je ta yi ango, duk sun yi aure sun aure wasu, ku kuma kuna nan kuna kwana a rami.
Sanda kuke da rai ko ba irin haukan da ba ku yi ba sai kun tara musu dukiya. In ta rena maka hankali ta ce, a ai ni wallahi idan ka mutu aure ne ka yi har abada, to wani aure zai yi, wa zan aura? Ƙarya take maka, karka yadda. Ko mai gida ya ce miki, ai ni wallahi ni yanzu ni Allah ya kaddara a ce kin mutu, kin riga ni mutuwa ta Allah ta kasance, in gara aure ai har abada, to wa zan aure? Ai ni na riga na yake hukunci, ke ce matata ta ƙarshe. Wallahi ƙarya yake miki. In ki yadda sunan ki dudu sakarai, kina mutuwa ba za a wata 6 ba za ki ji shi a wani wuri. Wanda wata 6 ba ne, wani a wata 3 zai wa amarya. Kuma da yau amarya ta sheƙa masa girki mai daɗi, ta sheƙa ado, ta sheƙa kwalliya, ta kashe ɗaurin ɗan kwali, ta fesa turare, ga turaren wuta ɗaki na ƙanshi, ga saman bita yana ɗiba da miyar kuɓewa ɗanya da busasshen kifi. Wani ake kan ya ce ta sallah da Allah ƙara matsowa daga kusa. Da mazo ce, kin san wani abu? Ta ce a karki ce dangane da ki ne, amma ni billahi lazi a rayuwata ni sai ga na san ma na yi aure ne a rayuwata gaba ɗaya. Ke dudu sakar kina can kabari, sanda kike dare ana gaya miki cewa daga kai ki an kulle ƙofa, ba wata ƙofar da aka kulle, ƙarya ne. In za ki bi Allah, ki bi Allah, baki Allah baki ci duka. Allah ka gafarta mana. Shi ne ya ce musu wanda sa'u tazawwajna bi ghairikum, matan da kuka bari duk sun yi aure. Ya ce wannan shine labarin duniya da na zo muku da shi. Ya ce to ku kuma wani labarin lahira za ku bani? Ya ji shiru. Ya ce ku bani labarin lahira mana. Shiru. Dama ya san ba za su yi magana ba, ya san ba sa iya magana, amma yana so yi wa mutanen da ya zo da su wa'azi ne. Sai ya kalli mutanen da ya zo da su, ya ce na rantse da ubangijin da raina ke hannun shi, law sha Allahu an yatakallamu laqalu inna khayra zadi taqwa. Da Allah zai ba su ikon su yi magana, da abin da za su faɗa shine lalle fiyayyen guzuri shine tsoron Allah, shine fiyayyen guzuri. Babu abin da za ka je da shi lahira, ka shiga da shi kabari ka samu sauƙi kamar me? Kamar tsoron Allah. Ya ku bayan Allah, ba mutuwa ce musifa ba, mutuwa cikin sabon Allah, mutuwa cikin bid'a, mutuwa cikin shirka. Ba kabari ne matsala ba, ka shiga kabari ka ɗebo shirka, ka ɗebo bid'a, ka ɗebo sabon Allah, ka daƙuna, ka yi dubu-dubu cikin sabon Allah, a danna ka a kabari, a lokacin ne za ka ga bala'i. Amma da imani da hasken la ilaha illallah da ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yi masa biyayya da riko da sunnar shi, wallahi kabari wuri ne mai daɗin zama, kabari wuri ne mai daɗin kai. In kiyama ta tsaya ma kai za ka ga abin ma kamar yayi sauri, sai ka rasa ɗan baccin da ka fara kuma yaushe har aka tada ka.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا.
Haza.
هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Akwai wanda za su tashi ran tashi da kiyama kai suna cewa ya wailana, ya kai ta mu, man ba asana min marqadina, wa ya tada mu daga baccin mu? Shi kabarin ya masa. Allah ka sa mu shiga kabari ya sa. Allah ka sa mu shiga da imani, mu shiga da tauhidi, mu shiga da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarmu. Yace wallahi da a ce Allah ya ba su ikon su yi magana, da abin da za su ci shine inna khairaz zadi taqwa. Kenan sai da Ali ya kai ziyara ina makabarta. Shehu malami ya dawo daga dare yake ziyartar makabarta, ya riƙa kiran sunayen mutanen da ke ciki, wane wane wane, duk ya ji shiru, sai fashe da kuka. Ya Ya ce gadan aba, ya ce gobe kuma a dawo za a kawo. In ya koma kuma sai ibada. Su kullum suna neman abin da zai ƙara gyara musu imani ne. Ko kullum muna neman abin da zai ƙara gyara duniya ne. Ba ta da kokobo, amma kullum tana cikin Instagram. Sabbin sarƙoƙi da aka yi a wannan wata duk sai ta bi su da farashinsu. Leshi leshi da suka fito na wannan watan, wace ce ta sa HKG, wace ce ta sa kaza, a wace ce? In ta buɗe, ta buɗe, ta ga, ta ce wai wannan an ce wai miliyan 1.5. Yaushe ita kullum a duniya take. In ta gama layin leshi ta shiga layin takalma. Ita lokacin da za ta tuna da Allah ko ta tuna da lahira babu shi. Da mai zuciyarta ba za ta bushe ba. In ta gama da nan ta koma layin kayan yara, ta ce Allah sarki, ina ma yar indo ta zan iya saya mata wannan rigar, ba da sisi ba. Wanda bata zama mahaukaciya ba. To amma ba za ka je ka roƙi kabari ba, ba roƙonsa. Kenan shar'i na farko wanda za ka nemi taimakonsa ya zama yana ne yana raye, ba wanda ya mutu ba. Shi yasa in za ka faɗi ba za ka kira sunan wani ba, ba dama. Allah ka gafarta mana. Na'am. Shar'i na biyu, abin da za ka nema a wajen mutumin bayan kasancewa sai yana da rai, ya zama abin da ɗan adam zai iya badawa ne. Akwai abin da ɗan adam zai iya badawa, akwai abin da ba mai iya ba da shi sai wa? Sai Allah. A ina cewa da ba da ₦10,000, ɗan adam na iya ba da ₦10,000 ko iya badawa? Yana iya badawa. Ban saba wa Allah ba. Amma akwai abin da ba mai iya ba da shi sai Allah. Haihuwa, akwai mai iya ba da haihuwa? Sai wa? Sai Allah. Ba da ma in roƙi wani in ce ya ba da haihuwa, dan ba zai iya badawa ba. Ruwan sama, akwai mai iya badawa? Sai wa? Sai Allah. Ba dama a jihar mu mu haɗu mu je mu samu kwamishinan ruwa mu ce ruwan sama muke buƙata, mun zama mahaukata. Ba dama mu tattaro mu tafi Abuja mu je ofishin Minister of Water Resources mu ce ranka daɗe, an rasa ruwan sama a jihar Gombe, kuma muna daga cikin wanda muka zaɓe ku, shi yasa muka biyo sawu mu je a kai. Zai yi? Ba zai yi ba. Saboda wa ke iya ba da wannan? Abu ne da ɗan adam bai da ikon da zai iya ba da shi. Wanda ke da ikon da zai iya ba da shi shi ne wa? Shi ne Allah madaukakin sarki. To irin wannan ya halatta ka nema a wajen wa? A wajen wani Allah. Amma in ba irin wannan ba, to Allah kadai ake nema a wajensa. Shi ne ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba zai ko an gane wannan. To shi ne sai Allah madaukakin sarki yake cewa walillahi a'budu, ka faɗa musu Allah shi kadai ba tare da kowa ba a abudu nake bauta mishi. Sannan mukhlisan lahu dini, ina tsarkake addini na ga Allah madaukakin sarki, ba shirka. Sannan ina yin addini dan Allah da ikhlasi. Allah ka ba mu ikon yin ibada da ikhlasi. Wato ikhlasi yana da wahala ƙwarai da gaske. Shi yasa hatta sadaka wacce ta fi lada, har aka ce mai ita za a sa shi a ƙarƙashin inuwa al'arshi. Wa rajulun saddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Mutumin da ya cire sadaka ya bayar, amma ya ɓoye sadakar, Yadda hannunsa na hagu ma bai san me hannun dama ya ba da ba. Wanda akwai ikhlasi a ciki ko babu? Wanda akwai ikhlasi a ciki. Kenan wannan shi yake nuna maka yadda ake so a tsantsantar da addini ga Allah madaukakin sarki. Bakin ba wata kyautar zani, an zo gidan biki ta ɗauro. Wallahi sanda na ba ta za ta zanin nan ba ɗauka zai mata ba, amma kin ga ta ɗauke rigar nan. To ina kuma maganar lada a wajen Allah madaukakin sarki? Ba maganar lada. Duk alherin da kika yi, kika yi wa alheri, ki bari su su gaya mashi. Ya ce gwagwalare ta ce a mata godiya, ki aika mata da zani. Ya karya ba da aika mata sai ta baka labari. To ya ƙara tafiya abin da ya godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya miki albarka. Amma zuwa ranar shan shayi wani dakata, gwagwalare ta gaya maka da aika mata da zani kuwa? Ina ladan ki take? Ba sai da ladan ki take ba. Wai ana sallah sai aka kori barawo da safe ana tadi, ya ce a ai ba bacci nake ba. Lokaci na kiyamun laili na yi raka'a ta bakwai, na kai ta takwas, ina daidai ruku'u. A lokacin da jana ihu cewa bi barawo. Ina ikilasi yake? Wa ko da haka yana sallah ya natsu sai sallah ta ba da sha'awa. Sai wani yake cewa kai, amma dai sallar kan nan ta burge mu yadda kake da cikin natsuwa. Ya kalli mutum ya ce wa ba zalika inni sa'imu. Ya ce akwai abin da baka sani ba ba da kuma sallar kaɗai ba ba ai azumin nafila nake sallah ba nake sallar. Wa ya tambaye shi? To balillahi a'budu mukhlisan lahu dini. Allah ka ba mu damar tsarkake addinin mu. Sai Allah ya ce mai gaba larama.
فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
Na'am.
ألا ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce fa abudu ma shi'tum. Ku je ku bauta duk abin da ku ga dama. Ka faɗa musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Min duni, min dunihi ne ko min duni? Min dunihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu, ka ce musu fa abudu ma shi'tum. Ku bauta duk abin da ku ga dama min dunihi kuma bayan Allah. Ni dai Allah a'budu mukhlisan lahu dini. Ni ga abin da na zaba wa kaina, abin da Allah ya zaba mu, in bauta wa Allah in tsarkake addini na zuwa gare shi. Ku kuma kafirai fa abudu ma shi'tum min duni, duk abin da kuka dama bauta ku je ku bauta mishi. Malamai suka ce wannan shi ake cewa at-tahdid. Shi ake cewa me? At-tahdid. Wannan firgitarwa ne. Ba wai ana so su je su bauta wani Allah ba ne. A ana firgita su ne, ana tsorita su, ana gwada masu in ba su bauta wa Allah ba, ba za su cutar da Allah ba. Wa za su cutar? Kansu za su cutar. Shine ma'anar fa'budu ma shi'tum, ku je ku bauta duk abin da kuka dama min duni ko ba bayan Allah madaukakin sarki. Kamar mai gida ne ce da Allah ke mana miyar yakuwa yau a gida a mana taushe, ya ce wallahi ni ba zan iya ba. Ba gane ba za ki iya ba. Yau shi a ce mutum sai ya yi wani yayin ka ganye waye waye wa, ni wallahi wannan aikin ya ishe ni haka. Sai mai gida ya fusata. To tunda ba za ki mai taushe ba, duk wacce ke ga dama ki je ki. Da Allah wannan ya bata dama ne ko kuma ya ɗan yana so ya tsorita ta ne, yana so ya firgita ta ne, barazana ake so, yana so ya tada ƙura ne. Ina ba ta gane wannan. Shi ne ma'anar fa'budu ma shi'tum min duni. Sai Allah ce kuna ga musu innal khasirina, lalle masu asara waɗanda suka fi kowa asara a duniya su ne allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah, wanda suke asara kawunansu, suke asara iyalansu a wace rana? A ranar tashin alkiyama. Wanda ya asara gida ba mamaki ya samu kuɗi ya gina wani. Wanda ya asarar mata ba mamaki ya yi ya aure wata.
Wanda ya asarar ɗa ba mamaki ya haifi wani, wanda ya asarar suruki ba mamaki ya samu wani surukin, wanda ya yi asarar kuɗi ba mamaki ya samu wasu kuɗi. To amma wanda ya asarar kansa ba, shi ya riga an gama, jari ya kare, ba maganar riba ake yi ba. To shi ne Allah ya ce ka gaya musu innal khasirina, lalle taɓaɓɓu waɗanda suke asara su ne allazina khasiru anfusahum, su ne waɗanda suke asara kawunansu wa ahlihim da iyalansu yawmal qiyama, ran tashin alqiyama. Ba bala'i kamar wannan, ga ka a wuta, ga babanka a wuta, ga uwarka a wuta, ga matanka duka a jahannama, ‘ya'ya a wuta, ɗan a wuta, na tsakiya babba duk suna wuta, ga kawu a wuta, ga goggo a wuta, ga ya fendo a wuta, ga ya gwalgwal a wuta, ga ya kura a wuta, ga ya gana a wuta, ga da kai da iyalanka gaba ɗaya ga ku a wuta. Ba asara kamar wannan, ba mai iya taimakon kowa, ba mai iya gaza kowa da kowa. Shi ne qul innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Allah ya ce ala ku saurara, zalika huwa al-khusran al-mubin. Wanda ita ce bayyanan da asara, ba asara da tabewa kamar wanda ya ji Allah. Allah ka tsare mu da asara da tabewa. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Allah ya ce lahum min fawqihim zulalun minan nar. Ranar tashi alƙiyama za a sa su cikin wani ɗaki na wuta, ɗaki da ya kai shi da wuta, a saman su rufin da ke musu inuwa na wuta ne, inji Allah. Shi ne lahum min fawqihim zulalun minan nar. Ɗaki ne na wuta, silin na ɗakin da POP na ɗakin duk da wutar jahannama ka yi shi. Wa min tahtihim zulal, kafin ɗin ɗakin shi ma na wutar jahannama ne, da tile da tarazo da kafin na ɗakin duk na wuta ne. Sai aka ɗauke su aka danna su a ciki. Ya jikin ɗan zai ɗauka wannan azaba? Sama wuta, ƙasa wuta, sama wuta, ƙasa wuta. Ga ɗan adam a tsakiya. Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal. Allah ya ce zalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu. Wannan shine abin da Allah yake tsorata bayinsa da shi. Ku tsaya ku gyara a duniya, kar ku yadda ku je lahira ku shiga cikin wannan musiba. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, fattaku, ku kiyaye dokoki na, inji Allah madaukakin sarki. Ya ku bayin Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Yau shekar kika saba kwana a gida a cikin ɗaki, ga ƙaton gado, ga ƙatuwar katifa, ga ƙaton bargo, wata maganar ta fulo bakwai, yake ce mahaukaciya da fulo bakwai da wada za a ɗora kai shi. Eh, da na ɗora kai, da na ƙafa, da na kafaɗa, da na hannu, da na akwai shi mata ɗora ƙafa ta ma kan fulo ba ta iya yin bacci. Duk kin saba da wannan, ki je lahira kuma Allah ya danna ki wuta. Ai ya kamata ki je lahira ki samu jin daɗin da ya wuce wannan. Ki je lahira sa ki a ɗakin da rufin wuta, gadon wuta, katifar wuta, bargo na wuta, fulo na wuta, ki rubu da wuta, ki kwanta kan wuta, sama wuta, ƙasa wuta, kuma ke kika jawo kanki, kuma an miki wazi a duniya kin ki gyara. Kin biye wannan duniya sai ka ce a nan zaki dawama. Duk abin da ranki ya tsara miki shi za a yi, ko ya saba wa Allah, ko Allah ya yarda ko bai yarda ba, ke wannan shine abin da kika sa wa kanki. Ko Allah zai fushi baki damu ba, abin da kika sa wa ranki shi zaki yi. Ko ya ci karo da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar, ke ba abin da ya dame ki, ba abin da ya shalle ki. Ke kina da yanci saboda Allah ya baki lafiya, Allah ya rufa miki asiri, ke kuma ke zaki tona wa addini asiri, babu ruwanki.
Ku shiga cikin kafafen yada labarai ku ga bala'i da yanar gizo. Yarinya musulma, yar musulma, kaji tana cewa ai jikin jikinta ne, saboda haka ba ruwan kowa da ita. In ta ga dama ma ta je ta zina kyauta, kar wani ya sa mata baki. Ko musulma ce kuma yar musulma ce, musulma ce, yar musulma ce. Kan yarinya ta fito tana rashin mutunci mana, ana baɗala, tana kalmomin da kalma ɗaya a ciki ta isa ta kai ta wutar jahannama. Kuma tana da uwa, tana da uba, tana da ƙanne, tana da yayu. Eh, wata ma bazawara ce da 'ya'ya. 'Ya'yan za su girma su ga wannan baɗala da wannan, ba abin da ya dame ta. In kai magana ta ce kabarinka daban nawa daban, kaka samun baki. A duk ba za a sa miki baki ba. Baki san wannan baɗalar da kike tana iya jawo fushin Ubangiji, Allah ya turo mana bala'i ya shafe mu gaba ɗaya ba? Har yanzu baki san ta inda abin ya shafe mu ba. Qur'ani ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah ya ce wattaqu fitnatan, ku ji tsoron wata irin fitina wacce in ta zo la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba azzaliman da ke cikin ku kadai za ta taba ba, ba su kadai za ta shafa ba, ba waɗanda suka tsokano wannan bala'in kadai bala'in zai rutsa da su ba. A da na ƙwarai da na banza, da wanda ya tsokano da wanda bai tsokano ba, Allah ya riga ya fushi gaba ɗayan ku, zai sa muku bugun ƴaƴan kaɗanya, da wanda ya nuna da wanda bai nuna ba, duk a kaɗe ku gaba ɗaya. In an je lahira awa da ɗan wuta, awa da ɗan aljanna. Kin cuce mu ko baki cuce mu ba? Na ji kabarin ki daban, nawa daban. Kamin a je kabarin, a duniya ne muke rayuwa. Allah kuma ya ce in ana irin abin da kike nan zai sauko bala'i wa wannan duniya. To me kawo maganar kabarin ki daban, kabari na daban, kan da muke magana? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce masalul qa'imi ala hududillahi wal waqi'i fihi kamasalil qaumin istahamu safina. Misalin wanda ya tsaya ya bi Allah, ya bi dokokin Allah, da tintiri wanda yake saba wa Allah, yake saba dokokin Allah, misalin su a nan duniya kamar mutane ne da suka ɗauki hayar jirgin ruwa, suka shiga jirgin ruwa za su tsallaka teku. Fa asaba ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha. Wasu a ciki suka samu sama, jirgin ruwan mai bene ne, akwai sama, akwai na akwai ƙasa. Wasu suna ƙasa, wasu suna ina, wasu na sama. Waɗanda ke ƙasan nan idan za su ɗabi ruwa dole sai sun hauro sama ko sannan su bi su ɗiba su koma. Sai waɗanda ke sama suke ganin cewa kamar suna matsa musu lamba, sai suka ce a tayi babu komi, tunda dama sai da muka yi ƙuri'a kowa ya samu inda yake zaune, inda muke zaune ai kowa dama nashi ne mallaka, sai shi ya biya da kuɗin shi, ga kuma gatari a kusa, bari mu huda inda muke zaune sai mu rinka ɗiban ruwan daga ƙasa. Sai suka ɗauko gatari za su huda. Suka ce me ya haɗa ku da mu? Wurin zaman ku daban, wurin zaman ku daban, ba wurin zaman ku za mu huda ba, wurin zaman ku za mu huda, kuma kuɗin mu ne muka sa muka biya, kuma ƙuri'a aka yi, da ƙuri'a muka ci muka samu inda muka zauna. Wa ya kawo ku sa mana baki cikin abin da za mu yi? Da Allah na sama da za su ba su su huda? Eh, ba za su bari ba. Me yasa? Idan suka bar su suka huda inda suke zaune nan, ruwan zai bulbulo ta ƙasa shigo cikin mai jirgin ruwa, jirgin ruwan za ta nutse. Ƙasa kada za su. Idan kuma suka zo da tsiya suka ƙwace gatari, na saman da kare za su tsira ko hada da ƙasa, hada da ƙasa.
Sallallahu alaihi wasallam ya ce idan suka riƙe hannayen suka hana su, to duka su tsira, in suka bar su to duka an halaka. To haka idan cikin ku akwai masu sabon Allah, su ne masu gatarin nan da suka ɗauko za su buɗe jirgin ruwa. Ku da ba kwa saba wa Allah, ku ne waɗanda kuke sama kuna kallon su. Idan kuka sa musu ido suka buɗe jirgin ruwan nan, da ku za a riƙe gaba ɗaya. Allah ta shi turo bala'i, bala'i gaba ɗaya ku zai shafa. Idan kuka musu wa'azi kuka hana su huda jirgin ruwan, da ku da su duka kun tsira. Nan duniya bala'i ne sun kuma ku je ku shiga aljanna gaba ɗaya. Wanda ya kamata ku yi kuna da hankali shi ne ku kame hannayensu ku hana su. Saboda haka matsala ba ta kabarin ki daban, kabari na daban ba ne. In har ke kallon matsala kin zama tintiri jahila, ba ki san inda duniya ta nufa ba, ba ki san me ake cewa addini ba. Ɓannaki za ta iya shafa ta. Wataƙila saboda wannan fitsara da iskancin da kika yi, Allah ya fushe ce ba zai ba da wadataccen ruwan sama ba. Idan aka tashi rasa abinci, gonar liman ba za ta samu matsala ko za ta samu matsala ba? Da ta liman, da ta ladan, da ta ɗan banza, da ta mutumin kirki, kowa ta shafa. Wataƙila saboda wannan titirancin da ake da wannan bala'in naki, Allah ya turo kidnappers. Idan suka zo, mai laifi kadai za su sata, za a saci waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Wataƙila sanadiyar bala'in kin nan Allah ya kawo gobara a kasuwa. Wataƙila ke ko shagon baki da shi a kasuwa, amma bala'in ki ne ya tsokano. Kenan bala'in ki ya cutar da al'umma ko bai cutar da al'umma ba? Ya cutar da al'umma. Allah ka gafarta mana. Shi yasa Allah ya ce kul, ka faɗa musu, innal khasirin allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah, ala zalika khusran huwa al-khusran al-mubin, lahum min fawqihim dhulalun min an-nari wa min tahtihim dhulal, dhalika yukhawwifu Allahu bihi ibada. Wannan shine abin da Allah yake tsoratar da bayinsa dangane da shi. Sai Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, fattaqun, ku kiyaye dokoki na, inji Allah madaukakin sarki. Ya ku bayin Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Abinda Allah ya hana, duk yadda kuke so ku yi haƙuri da shi. Abinda Allah yake so a yi, duk yadda ranki bai sa abun, yi haƙuri ki aikata. Kullum ki ta addu'a, ya Allah, duk yadda nake son abu, in dai ya Allah kai baka son shi, manzon ka baya son shi, ya Allah ka raba ni da shi. Ya Allah, duk yadda nake kin abu, ya Allah, idan kana son abu, manzon ka yana son abu, ya Allah, duk yadda ba na ƙaunar abun, Allah ka sa mun ƙaunar abun a cikin zuciyata. Ki ta wannan addu'a, sai Allah ya gyara ki, sai ya sa miki ƙaunar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da Allah yake so sai ki ji kina so, abin da Allah baya so sai ki ji ba kya so. Yana daga addu'o'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yakan ce Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin. Ya Allah, ina roƙonka abubuwa guda uku. Ina roƙonka ka bani ikon aikata ayyukan alheri, ka sauƙaƙe min ayyukan alheri idan ka aikata su, in ji aikata su bai ban wahala. Wa tarkal munkarat, ya Allah, ina roƙonka ka bani ikon barin duk mummunan abu wanda baka so. Duk yadda abu yake da kyale-kyale, in Allah baka son shi ne, in ga burin abu, in ji ban sa abu, ban ƙauna shi, bar shi. Wa hubbal masakin, ya Allah ka sa min ƙaunar talakawa a cikin zuciyata, in ji talakawa ina son su, ina me, ina ƙaunar su. A ƙarshen addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa idza aratta bi ibadika fitnatan fatawaffani ilayka ghayra maftun. Ya Allah, idan ka shirya turowa bayan ka wata fitina da za ta jarrabi addinin su, wasu su ridda, wasu su koma shirka, wasu su koma bid'a, ya Allah, ni ka kashe ni kamin ka jeho fitinar, yadda zan koma wuri ka fitinar ba ta shafe ni ba. Saboda rayuwa a duniya cikin bid'a da shirka ba ta da amfani. Rayuwa a duniya cikin tauhidi da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce rayuwa mai amfani. Allah ka gafarta mana. Daidai wannan gaba za mu dakata, sai idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu gobe. Wace rana? Yawa, gobe Alhamis. In Allah ya kai mu gobe Alhamis, za mu yi karatu gobe ranar Alhamis. An gane wannan? Jibi ranar Juma'a babu karatu saboda rana ce ta Juma'a. Kusan tun ƙarfe 10 da safe za ga bayan Allah masu atafke sun fara zuwa masallaci. Ba za mu so mu tsatsai da mutane a waje saboda ana tafsiri a cikin masallaci ba. An gane wannan? Ranar Asabar da ranar Lahadi Za mu yi tafsiri. Kenan tafsirin mu dama kwana nawa muke yi a sati? Kwana 4 dama ake a sati. Amma da muna yi ne Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. To akwai mata masu aikin gwamnati sun buƙaci don Allah a ƙara musu da ranar Asabar da Ladi domin su ma samu damar zuwa tafsiri. Kwanakin sati suna zuwa wajen aiki. So a sanadiyar wannan za mu rinka yi Asabar da Lahadi da Laraba da
Kwana 5 jiya.
Ashe kwana 4 ake dama da shekara, ba kwana 5 ba. Ka ji ana rama cewa ake a ƙara kwana 5. To za mu shawara da ana rama, akwai buƙatar ƙara kwana 5 za mu ƙara, Allah ya
Kwana 5 ya kamata a
Yanzu muna da gobe ba za a zo tafsiri ko? Na babu ranar Juma'a, ba akwai ranar Asabar da ranar Lahadi. An gane wannan? Na'am, ana rama ya buƙaci a ƙara kwana ɗaya zama kwana 5. So za mu tattauna da ana rama mu duba yiwuwar ƙara kwana ɗaya in Allah ya amince. Allah ya muku albarka. Allah ya sa aljanna ta zama ko mu ranar tashi alƙiyama. Allah ya karɓi azumi mu. Yayan ku Allah ya musu albarka, mazajen ku Allah ya musu albarka. Allah madaukakin sarki ya sa muna cikin waɗanda ake yantawa a cikin wannan wata mai albarka daga wuta zuwa aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.